Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a takaitattun labaran wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar, ga labaran namu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga ƙungiyar ƙasa da ƙasa da suke ba da tallafin kuɗi domin samar da ci gaba da su kalli ƙasashen Afirka a matsayin wuraren da za su ba da tallafi domin bunƙasa tattalin arziki da na zamantakewar al'umma. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a yayin da ya karɓi tawagar ƙungiyar ƙasa da ƙasa na Bankin Duniya a fadar gwamnati da ke babban birnin tarayya Abuja. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya tabbatar da ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen tabbatar da tsaro da kuma samar da zaman lafiya a wannan ƙasa. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin taron ba da horo domin tabbatar da tsaron teku. Ga ci gaban rahoton.
A jawabin da ya gabatar a yayin yaye jami'ai da suka samu horo domin tabbatar da tsaron teku a jihar Rivers, Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya buƙaci jami'an da su yi shiri domin fuskantar ƙalubalen masu satar ɗanyen mai, masu fashin teku da kuma masu fasa bututun mai. Ministan ya bayyana yaƙinin cewa jami'an sun samu horo da kuma ƙwarewa da za su fuskanci ƙalubale da ake fuskanta, wanda hakan ke kawo tarnaƙi wajen ci gaban tattalin arziki da na zamantakewa a wannan ƙasa. A yayin da yake taya jami'an murna a bisa horon da suka samu, ya bayyana godiyarsa ga jami'an da suka ba su horo da kuma hukumar kula da tsaron teku ta ƙasa, wato NIMASA. Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka na ƙoƙari wajen haɓaka ƙarin dabaru don inganta kayan aiki a tsakanin ƙasashen. Wannan wani ɓangare ne na tattaunawa yayin taron ƙwararru masanan don nazarin manufar ta ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. Wakiliyarmu Yohanasu Hassan Barau na da ci gaban rahoton.
Shekaru aru-aru da suka gabata ƙasashen Yammacin Afirka suna daga cikin ƙasashen da aka sa su a yanzu a sahun gaba-gaba wurin matsala na rashin tsaro. Daga cikinsu kuwa babbar matsalar ita ce ta matsalar 'yan ta'adda. Wannan bincike ya nuna cewar ya hana mutane da dama zama a yankunansu, wanda kuma ya kawo matsala ta tattalin arziki. Duk da ma samar da zaman lafiya, wato kundi da aka samar na shekarar 2005 ya samar da yadda za a bi don yaƙi da 'yan ta'adda, sai dai masana na da yaƙinin cewar ƙara sabunta abubuwan da yake ƙunshe a cikin wannan kundi domin ya tafi da yadda ake fuskanta a yanzu shine hanyar da zai kawo ƙarshen waɗannan matsaloli.
Gaba ɗaya wa'annan kundi da muke da su za su taimaka ne daga ƙarshe za su taimaka ne wajen kai ɗauki da wuri idan aka samu matsaloli na tsaro, musamman a ƙasashenmu na Afirka maso yamma. Sannan kuma idan aka kai sojoji waɗannan ƙasashe, wasu abubuwa ya kamata a dinka yi.
Daga cikin abubuwan da kundin zai mayar da hankali ya haɗa da na zirga-zirga, wadda kuma zai mayar da hankali na yadda ƙasashen da suke a ƙasoshi na raya Yammacin Afirka za su samar da goyon baya da wurare da za a riƙa ajiye kayayyaki da ya haɗa da makamai tare da samar da abinci da za a na amfani da shi wurin ciyar da waɗanda za su na gudanar da ayyukan. A dai abin da za a mayar da hankali ya haɗa da matakai guda uku, wadda mataki na farko ya mayar da hankali akan yadda masana za su yi bincike kan matsaloli da yake ƙunshe a cikin ƙasa, sannan kuma da bincike na musamman kan matakin da aka kai, sai kuma bincike kan yadda za a tabbatar da kundin tare da tabbatar da an raba shi ga ƙasashen da suke ƙunshe a ƙasashen raya Yammacin Afirkan.
To wa'annan manya-manyan mutane da muka gayyato wanda suke sun shahara a fannoni masu yawa a wannan abu, su za su taimaka mana su ga cewa mun yi abin da ya kamata, mun samu kundi mai mahimmanci kuma wanda za mu iya amfani da shi nan da 'yan shekaru masu zuwa.
Babban abin da za a mayar da hankali shine samar da Kayayyaki na yaƙi, samar da abinci, tare da tabbatar da cewar an samu kuɗaɗe da za a yi amfani da su wurin samar da zaman lafiya. Yohannes Hassan Barau, labaran NTA.
Gwamnatin tarayya ta bayyana shirinta na tabbatar da harkokin kasuwanci sama da miliyan 1 a Najeriya ta hanyar sanya fasahar zamani wajen gudanar da hanyoyin kasuwanci. Mataimakin shugaban ƙasa ya bayyana haka a lokacin da yake ƙaddamar da shirin bunƙasa harkokin kasuwanci ta fasahar zamani wanda ya gudana a jihar Ekiti. Majalisar Dattawa ta yi karatu na biyu dangane da ƙaramin kasafin kuɗin babban birnin tarayya Abuja da ya kai sama da naira biliyan 348.7. Ƙaramin kasafin kuɗin na zuwa ne a sakamakon ƙarin kuɗaɗen shiga da ake samu a babban birnin tarayya Abuja. Majalisar Dattawan ta miƙa batun kasafin kuɗin ga kwamitin da ke kula da babban birnin tarayya Abuja. Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran wannan lokaci. Suna na Mardiya Umar.